Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai girma ciyaman kamar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abubakar Imam Barista, a shugaban wannan foundation namu mai albarka, Nugus Foundation, Honorable Muktar Sa'ad Yahuza, a Honorable Siraju Haido da sauran mutane da suka halarci wannan taro na shan ruwa a wannan gida na, ina ma kowa barka da zuwa da kuma sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya raya mu ya kawo mu kuma wannan lokaci wanda ya ba mu iko muka haɗu wannan waje. Tsakanin da Allah, ban san abin da zan ce ma dukkanin al'ummar da suka samu a halartar wannan gida nawa ba. Ban san irin farin cikin da na yi ba, ko ban san yadda zan gode ma, illa muna gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon halarta wannan. Mai girma cewa, despite your tight schedule, kai ƙoƙari ka zo wannan gida, muna ƙara godiya. Muhimmin dama wannan haɗuwa, duk lokacin da muka haɗu a irin wannan gathering, mun haɗu ne dalili dama domin mu sada zumunci. Tsakanin da Allah, babu wani abu da ya ja muka kira al'umma muka haɗu nan wajen, domin kawai mu sada zumunci kuma mu yi ibada bisa ga wannan azumin watan Ramadan da Allah Subhanahu ta'ala ya gwada mana shi, wanda yake dukkanin musulmi wanda Allah ya ba iko ya ga wannan irin wata mai albarka, to sai dai mu gode ma Allah, dan ba mu san daga nan zuwa wata shekara ba. Allah ɗaya san wanda zai ga baɗi. So ina gode ma Allah Subhanahu ta'ala da ya kawo mu wannan. Na biyu kuma, do ban so gaskiya in taɓo wasu bayanai ba da na ji shi Muktar, Honorable Muktar Sa'adu Yahuza ya riga ya yi, saboda ina ganin ba shi bane ya tara muna. Amma dai duk da haka nan zan ɗan yi tsokaci kaɗan saboda tunatarwa ga duka al'umma. Na farko dai, ni tsakani da Allah, abin da na yadda na koyaushe nake gaya ma al'umma in muka haɗu irin haka, matasa yan uwa, cewa kowane irin ɗan adam yana da rawar da yake iya takawa ga al'umma, ko da shawara ne tsakanin mu juna da juna. Yau ko da dutse ne ka gani ga hanya zai cutar da wani, ka zo ka jaye shi, to ka ba da irin taka gudunmuwa. Sannan duk lokacin da Allah Subhanahu wataala ya baka dama ko ya ba mu dama, to muna iya mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kawo ci gaba daga al'ummarmu, because wani lokaci da Allah za a yi mu, kuma wani lokaci za a yi babu mu. To kamar yadda ya magana, tsakanin Allah, ni babu wani abu a duniya wanda nake sha'awa a rayuwata tun tashi na irin inga ina samun al'umma. Kuma alhamdulillahi, ni koyaushe ina gaya ma mutane, kujerar shugabanci ko wani abu ita ce gaba da kujera da babu ta. Duk inda ka samu dama ka taimaki al'umma, duk inda Allah ya baka dama ka samu dama, ko da da shawara ce, ka taimaki al'umma, Allah shi zai baka wannan lada. So duka abubuwan da muke yi, da wanda ya faɗa da wanda bai faɗa ba, al'umma, ba wai muna yi bane don a faɗa mu duniya ko wani abu. Muna yi ne saboda Allah, kuma muna neman yardar Ubangiji. To amma tunatarwar da zan yi da shi shine, so da yawa muna kan samu dama mu isa ga wurare, amma sai mu mance da al'ummanmu ko kuma 'yan uwanmu, wace irin gudunmuwa za mu kawo musu kamin wannan damar ta kuce. Allah da ikon shi, duk wasu abubuwa da muka yi tun da lokacin university muka zo har zuwa gwagwarmayar mu ta labour da yake bayani, har zuwa yanzu inda Allah ya bani ikon dama muka samu na je inda nake aiki yanzu, tsakanin da Allah ina zuwa na yada, sai muka ga kuma damammaki wanda za a taimaki al'umma. Ɗaya daga cikin abin da muka yi wanda har gobe muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, wadda ɗimbin matasan jihar Zamfara za su amfana, shine wannan skill establishment na World Class Skill Acquisition Center da muka kawo, wadda tana nan a Gidan Dawa. Wannan skill acquisition center an kwara shidda ce a duka faɗin Najeriya. Muka ta struggle, muka ta struggle, cikin iyawa Allah, Allah ya bani iko muka samu muka ɗauko ta muka kawo ta jihar Zamfara. Don mi? Domin matasanmu, especially maza da mata, su samu abubuwan yi na dogaro da kai. So kuma alhamdulillahi, ba da jimawa ba ina muku albishir cewa za a buɗe wannan center, za a fara kuma ba da training wanda ya kamata, wanda al'ummar jihar Zamfara, musamman matasanmu da suke zaman banza, su dogara da kansu su dinga ayyukan yi. Ba shi kaɗai ba, ba wani abu wanda ƙalubale yanzu da muka fuskanta da duk wani ci gaba da muke so a jihar Zamfara, idan babu zaman lahiya bai yiwa. Zaman lahiya shine abu na farko a gabanmu. So ɓangaren shi ma mun yi ƙoƙari cewa lokacin da muke ta samun wannan matsalolin na tashin hankali, Allah ya ba mu iko muka zo da security items su ma, muka zo muka fara da nan Zamfara Central, muka yi workshop, muka raba ma Jami'an tsaronmu kayayyakin aiki waɗanda za su taimaka musu domin su samu su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu. A yankin Ƙaura ma the same thing, mun je mun kai kayan lahiya su ma domin su taimaka ma asibitai. Muka ƙare kuma, kamar yadda kuke gani yanzu ma, waɗannan kayan lafiya ne Allah ya ba mu iko muka kawo da magunguna su ma, wanda insha Allah cikin jagorancin mai girma shi ciyaman na ƙaramin hukumar mulki ta Gusau za mu hannunta mashi waɗannan kaya domin ya raba ma al'ummar shi, domin ba da irin tamu gudunmuwa. Ba shi ba kuma, ina ƙara kuma albishir da cewa insha Allahu, kamar yadda shi mai girma ciyaman ya sani, su ma kayan tsaro, bisa ga jajircewa ciyaman, tsakani da Allah mun samu jajirtaccen ciyaman, don tsakani da Allah wasu abubuwan da yake ma bai faɗi. Don ko ga jiya ni na san cewa ya shiga ƙauye ƙauye ɗaya ɗaya har guda uku, da Mada da Ruwan Ɓaure da Wanke. Wannan ba wanda ya sani, is confidential. Duk lokacin da aka ce an samu wani attack ko wani tashin hankali, to Honorable Abu Imamu yana ƙoƙarin ya tai. Wallahi ɗazu a gidan shi sai da na ce mashi, "Malam na ce ka zauna ka huta saboda stress ya maka yawa." Bai kwana. Kwana 4 da suka wuce, wallahi nan ƙarfe 12 dare na sai ga ya kwankwasa mun sun ka tau kuma wani waje ya hito. Wallahi ina ka fito aiki, ina za ka aiki? Na ce to Allah ya baka lada kuma Allah ya ƙara baka ƙwarin gwiwayi, amma ka samu lokaci ka rinka hutawa. So muna gode ma Allah da irin samun jajirtattun matasa. Ko shi abin da muke ƙoƙari mu samu canji. Canji shine ko yaushe ina gaya mutane, idan ma mutum ya fito ya ce yana neman wani mukami ko jagoranci gare ku, abin da ya kamata ku koma ku bi past record ɗin shi. Menene wannan mutumin? Menene past antecedent nashi? Wani irin upbringing an kama shi? Wani irin ina ya hito? Wani family ya hito? Wani irin gudunmuwa ya baya kafin ya hito ya ce muku yana neman muka? Ana ta ƙoƙarin kiran matasa matasa ni to me, da matashi da tsoho duka, kowane yana iya jagoranci. Abinda muke buƙata shine mutum nagari. Daga cikin matasa gan mu zama muna son kai, akwai gurɓatattun matasa, mun sani. Sannan daga cikin tsohi kuma akwai nagari. Saboda haka mu ko yaushe duk lokacin da muka samu shugabanci, abinda muke fata mu samu mutane nagari waɗanda za su jagorance mu domin al'umma su ci gaba. To tsakani da Allah ina jinjina mu Honorable Chairman da irin ƙoƙarin da yake na faɗi tashi. Wallahi jiya ko da aka sha rawar haka bai san inda yake ba, ana sa mai ruwa, bai san inda yake ba. Ko da aka zuwa suna gaya mun bayan Allah nan, wallahi na ji tsoro sosai, don bai ma san inda kai ne yake ba. Yau na same shi in gan shi, sai na sai daram yana azumi. Na ce to ba ka huta? Ya ce a shi ya samu sauƙi, zai ci gaba da aiki. Na ce to Ubangiji Allah ya baka iko. So kuma bisa haka nan kuma ina ƙara mutane albishir cewa yanzu haka insha Allah daga nan zuwa kwana 1, 2 zuwa 3 akwai security apps and kayan tsaro, su ma suna kan hanya. Su ma za mu hannunta mashi shu a yi liaison duk wasu 'yan sa kai da aka sani waɗanda suka ƙara ta taimaka ma al'umma a raba musu, domin mu ga cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali, because without zaman lahiya ba abin da muke iya yi jihar Zamfara. Kasuwancin mu ya mutu, komi ya mutu. Ba alhamdulillah da zuwan wannan gwamnati ta Dr. Lawal Dare da Allah ya kawo mana, mun ga ci gaba kuma alhamdulillah muna ci gaba. Muna fata Allah subhanahu wataala daga nan ya jihar Zamfara ta ci gaba kenan hamma illa masha Allah. To gada in cika ku da yawan surutu, da wannan ne nake ƙara godiya da dukkanin al'umma da suka halarci wannan waje. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka mu kowa da alheri. Allah kuma ya ƙara haɗa mu irin wannan zama. Allah kuma ya ƙara haɗa kawunan mu domin kawo mu al'umma da junan mu ci gaba. Allah kuma ya kauda shedan da wani duk ƙoƙari ko hasada ko wani a cikin zukatanmu. Allah shi ba mu ikon ciyar da jihar Zamfara gaba. Kuma Ubangiji Allah ka sada mu aljanna firdausi. Abubuwan da muka yi na ibadodin mu a cikin wannan wata, Allah ka sa muna cikin bayan ka waɗanda za a inta a cikin wannan wata. Da wannan nake ƙara sallama da ina ƙara godiya. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya mai da kowa gidansu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci da zagayowa wannan shekara wanda muka halarci gidan Dr. Nura Isa First ɗan baiwan Gusau domin shaidar wannan kira da yamma 'yan uwa da abokan arziki zuwa wurin buɗin baki, wanda ina da a lot of commitment, amma duk shekara an saba yi da ni. Na ce to ko bana ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan halarci wannan domin a ƙara sada zumunci da waɗanda aka kwana 2 ba a haɗu ba. Muna godiya da Allah da nuna mana wannan lokaci. Abu na biyu kuma, kamar yadda kuka sani cewa alhamdulillahi mu samun ɗan baiwa a wannan ma'aikata inda yake ga halin yanzu Ita jihar Zamfara ba ƙaramin alfahari ba ne gare ta, domin mun samu a lot of abubuwa waɗanda wannan bawan Allah ya kawo muna na ci gaba a wannan jihar tamu, ba ma wannan yankin namu na Central ba, ita jihar Zamfara entirely. Wanda idan muka diba yanzu haka a santan mu ta Gidan Dawa, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci akan wannan abun, wanda last week har mun gama tantance matasa waɗanda za su fara training a wannan wurin. Abu na biyu, kamar da kuka sani cewa ita rayuwa ba sai Allah ya kai ka babban wuri haka ya taimakon al'umma ba ko addininka. Ka sani cewa duk inda Allah ya kai ka, kai ambassador ne na addininka kuma da al'ummarka. In the sense of cewa shi lamari na rayuwa, Allah ba zai baka dama kawai ya baka dama don kai ko don familinka ba ko don wani can na gefe. A'a, Allah ya baka dama don ka zama rahama ga al'umman nan waɗanda kake wakilta. Duk inda ka kai kanka, ko malamin firamare ka cinci kanka cikin aji, to akwai abin da Allah ke nuhi da kai, kuma kana iya ba da abubuwa sosai waɗanda ma wani can bai bayar ba, domin za ka koyar da tarbiyya da kuma ilmantarwa. Waɗannan abubuwa muna alfahari da shi samu wannan bawan Allah. Yanzu haka waɗannan equipment ɗin da kuka gani, mu ya samo masu a matakin Gusau Local Government, wanda cikin iyawar Allah yana gaya min wannan albishir ɗin ga halin yanzu, ko da ya min magana bai sani ba. Akwai block guda wanda na gina cikin PHC ta Kwata cikin kwanakin da na yi a bisa mulki, wanda yanzu haka an yi rufin, an sa gambuna da komi, wanda za ta ɗauki gado 12 a cikin asibitin bakin Kwata. Na ce mai, to ni wannan abun da kan muna ba abun da za mu cewa illa mu gode akan irin ni'ima da baiwar da Allah muna gare ka, wanda mu mun sani cewa tun lokacin da ka tashi akwai wasu abubuwa waɗanda Allah ya ɓoye tare da kai, wanda na gaya ma cewa duk inda ka tsinci kanka sai ka hidda wani legacy wanda zai zama amfani ga al'umma. Muna alfahari da samun ka a cikin wannan al'umma namu, kuma Allah ka saka ma da alheri. Abu na ƙarshe, kamar yadda kuka sani cewa koyaushe babu abin da za mu yi irin mu ci gaba da addu'a. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshe, musamman jihar Zamfara akan harkar insecurity da muke fama da ita. Allah ka muna ƙarshen waɗannan musibin da muke fama da su. Jagororinmu, musamman mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, muna roƙon Allah ya ƙara riƙa mashi akan manuhohi ne da ƙudurora ne, irin yadda ya saita jihar Zamfara, wanda mun yi imani da cewa samun mai girma Dr. Dauda Lawal a jihar Zamfara ba ƙaramar ni'ima ba ce Allah ya muna. Idan muka diba irin inda muka fito da irin kalar shugabannin da mun yi, ita jihar Zamfara ko an ce za ta zama saiti, ya aza ta saiti bisa wanga lokacin yanzu, ba za ka yadda ba. Amma shi Allah musawwir qulub ne, ko yaushe yana iya canza abubuwa ne, ya zo ya kawo mana wannan canji mai albarka, kuma muna godiya da samu nai. Muna roƙon Allah ƙara mai jagora akan dukkan lamura ne. Allah ƙara ba shi mashawarta na ƙwarai waɗanda za su ƙara aza a saita jihar Zamfara akan bagire wanda yake. Muna godiya ga duk wanda ya halarci wannan buɗe bakin. Allah ka saka mashi da alheri. Dan Baiwa, muna godiya da wannan karamcin, wanda mu muna da a lot of abubuwa, amma saboda mahimmancin ka a gare mu, dole mu yanke abubuwan nan domin mu halarci wannan taron, gada a yi querying in mu a ce bana ba da mu an kai wannan ba. Muna ba kowa haƙuri. Allah ka mana jagora. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ɗan baiwar Gusau, Dr. Nura Isa Gusau, da kuma members na foundation da leadership da muke da shi gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna godiya ga duk wanda ya samu dama ya halarta, musamman chairman na Gusau Local Government, wanda yake amini ne kuma mutum ne wanda mun ji daɗin zuwan shi gurin sosai, saboda shi wannan movement ɗin na Nigus Foundation, bisa ga gaskiya, kamar ya zama wajibi ga duk wani matashi da ya san abin da yake yi mu jagoranci tafiya irin wannan, saboda mun daɗe muna fama a Zamfara State, mutane waɗanda fi sabilillahi suke da rauni, rubabbu daga cikin matasa, suna jagoranta al'amura suna ta lalacewa. Amma cikin taimakon Ubangiji, bisa ga addu'a da muke yawan yi, Allah ya fara karɓa muna. Daga cikin mun fara samun zakakuran matasa suna fitowa suna nuna ra'ayi. Wasu kuma gaskiya, bisa ga gaskiya, mu muke zaƙulo waɗanda muke ganin sun cancanta su yi jagoranci ga al'umma. Hasali ta bayyana, tafiyoyi da dama waɗanda suka ci gaban matasa ne suka tafiyar da su. Da haka na ji daɗi ba ko kaɗan ba ganin Allah ya ba Barista dama, chairman na Gusau Local ya samu attending wannan iftar da His Excellency Nura Isa ya kira.
Allah ya saka mashi da alkhairi da shi da tawagar shi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mutanen da suka taru gurin nan, na ji daɗi kwarai, saboda mutane ne masu zaƙaƙurai, matasa ne wallahi. Muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Ita wannan tahiya ta Negus Foundation, gaskiya it was established based on necessity. Mun daɗe muna fahimtar cewa akwai buƙatar mu zaƙulo zaƙaƙuran matasa daga cikinmu, mu goya musu baya ta kowane hauyi domin mu samu a canza akalar ita jihar Zamfara gaba ɗaya. Shi yasa daga cikin mun fahimci shi Nura Isa Gusau, in kuna zaune a matsayin abokai ko a matsayin matasa, ya kamata a ce ana identifying kowa irin baiwar da Allah ya mashi. Allah ya mashi baiwa. Tun muna primary school mun yi kusan sa'a ɗaya, mun yi performing abubuwa da dama, irin quiz, irin debate, irin wasu abubuwa. Gaskiya fi sabilillahi, mun haɗu a jami'a kuma again mun yi Dan Fodiyo tare. Mun fahimci Allah ya mai wannan baiwat. Shi kawai in dai an zo ga guri, Allah na bashi iko ya samu shugabanci, kuma zai yi shi a ƙare shi ana farin ciki. Yayi a labour room mun gani. Kuma yanzu da Allah ya bashi dama ya yi securing aiki a NIMASA, mun ga irin cigaban da ya kawo a Mafara. Mun san abubuwan da aka kai na security lokacin da ana fama da matsalolin tsaro. Yanzu in kuka diba a Zamfara, wannan Skills and Acquisition Center da aka kawo, zaman shi ya zama wani alkhairi. Haka na isko ana ta sauke waɗannan kayan na maganuna da sauransu, wallahi kuɗi ne masu yawa. So duk lokacin da muke da wani matashi daga cikin wanda ka irin haka, gaskiya dole ne mu yi tsaye, ko ba da ra'ayin shi ba, mu dage mu tabbatar da mun goya mashi baya da shawarwari da ma gudunmuwa ta kowane bangare, domin a samu ita wannan jihar tamu ta Zamfara ya zama matasa da suka san abin da suke yi suke jagorancinta. Don haka abin da nake so in faɗa a nan shine, shi wannan foundation ya daɗe yana abubuwan alkhairi, muna gani. Mu muka tilasta gaskiya a yi ta ɗin, saboda a tafiyar da abun a siyasance ba mu tsoron mu fito mu nuna goyon bayan mu ga wanda muke ganin ya kamata. Da haka na ji daɗin irin matasan da muka gani nan. Muna godiya. Allah ya ba mu iko duk lokacin da aka yi kira ga kowane irin al'amari na ci gaba, kowa ya samu halarta. Jama'a, da Allah mu dage da addu'a, mu dage da addu'a da shawarwari masu kyau. Duk wata gudunmuwa da muke iya bayarwa, mu tabbatar da duk wasu matasa da ke ƙoƙarin su kawo ci gaba Zamfara, mu dafa musu gaskiya. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Allah Ubangiji ya sake maimaita zama irin wannan tsakanin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.